والصلاة والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake mai kaddamu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Kamar da aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis, yau ga shi da iko Allah an dawo a cikin wannan majalisi mai albarka bayan hutu da an katai na Ramadan. Kakin wata mai albarka, wata na Ramadan, mun tsaya kan darasi na 67. Yanzu za mu tashi kan darasi na 68, kuma kan harkon babi, babul luqutati, haka ne ko? Babi mai karantar da mu al-luqutati. Ma ma'ana al-luquta? Shine tsuntsuwa. Babi na tsuntsuwa, hukuncin tsuntsuwa. Idan mutum ya tsintuwa, mun san tsintuwa ko? To menene hukuncin tsintuwa? Shi za mu gani a cikin wannan babi, kuma a cikin wannan dare mai albarka, dare na Juma'a, rana ta Alhamis, wanda yau mu ini 22 ga wannan wata mai albarka, wata na 10 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 9 ga wata na 4, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am. Mala ya ce babul luqati, babi mai karantar da mu hukuncin tsuntsuwa. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Anas ɗan Malik ya ce, marar Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya biyo bitamratin, ga wani ɗan dabino, fi ɗariƙi, a cikin hayya. Mana annabi na tahe sai tsinci ɗan dabino, ko sai ya ga dabino, mun san dabino, ya ga ɗan dabino bisa titi, bisa kan hayyashi ta hucewa. Faƙali, sai annabi ya ce, laula anni akhafu an takuna min sadaqa, ba dan da ni nike jin tsoron wannan dabino ya kasance yana daga cikin dabinon sadaka ba na zakka, annabi ya ce, la'akaltuha, da na ci wannan dabino. Mun gane? Annabi ya ce ba dan da nake jin tsoron yana cikin dabinon zakka ba da na ci shi. To kun ga wannan hadisi akwai karatu da yawa. Karatu na farko, kun ga manzon rahama zakka ba ta halitta gare shi ba, kasancewa shi mawadaci. Daman zakka ba ta halitta ba ga wanda suke mawadata. Abu na biyu kuma, yana karanta da mu tsantsaini Na manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Mun gane tsantseni, jin tsoron ka abuka malaihi, kana mai taka tsantsan, taka tsantsan na karya ci abin da bai halitta gare shi ba. Abu na uku, yana karantar da mu tawadu'u na manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Gashi dabino ne guda wanda da kai ne ba za ka ma kashi cikin lissahi ba. Wani ko da kullun dabino zai gani ya wucewa shi ke babu don shi da shi. Tamam, manzan rahama sai gashi yana cewa ba dan da yake shin tsoron yana cikin dabinon sadaka ba na zakka da ya ci shi. To kuma har yanzu a bana gaba za mu ga ashe tsuntsuwa akwai war ta halitta ka ce ta in ka gani, ba sai ka ta zuwa neman mai ita ba, saboda kasancewa ta kaɗan ne ce. To wannan malum masu yi bayani, kai ne kana ta bisa hayya sai ka yi tsuntsuwa abin da yake kaɗan ne, to wannan bai halitta ka ɗauke shi ka yi amfani da shi. Amma da a ce abin nan da ka gani ka san mai shiga can, to na maluma su zan tuka guda biyu. Wasu ce shi abin nan idan ba wani abu ba ne gare shi ba, irin misalin kan mutum sha ta ya yolo da albasa, sai da albasa shi haɗu ya gane ga ce ya ta yati misali, ko yana gani ne kana ganin mai albasan nan ga can, wasu ce sai ka ɗauka kan amfani da shi saboda wannan ɗan albasa gare shi ba wani abu ne ba, to ya halitta ka ci abinka. Wasu ce ko da dai yana kaɗan ne, tun da dai hamme shi ga can, ka tai ka nemi izinin shi. To kuma wannan kuma ya dacewa, ya dacewa, mun gane. Aha, takayo ba nashi ba ne, kuma takayo yana da muradin ma ya ta ɗauko shi ne. To kaga dai abin da ya za mu samu daga cikin abubuwan da za mu samu na fa'ida, a sai tsintuwa kaɗan ne, ba ta da buƙatar sai ka yi ta giya idan ba ka san mai ita ba, sai ka ɗauka ka yi amfani da ita in kana da buƙata. In gane ko? To wannan hadisi muttafaqun alaihi. Eh, ko da kuɗi ne wanda kamar dala 20, dala 50, dala 30, 20, 10 ko duka, eh, wanda daman baka tunanin ka ga mai ita, sai ka yi amfani da ita, sai ka sai ruwa ka sha, ko ka sai hora ka sha in ba ne kayan ba are shan hora gare ya ce hora ka sha. Malam Muhammadu.
Bayan mutum ya kashe kuma sai mai ita bayyana.
To ya ce bayan ka kashe sai mai ita ya bayyana, sai ka bashi abin shi, sai ka mai bayani inda ya tabbata shi ne, in ya tabbata nashi ne. Saboda irin wannan ita tsuntsuwar da ake misali akwai wadda ba a tunanin a ga mai ita, amma duka dai idan har mai ita ya bayyana ko da kaɗan ne ce, to ka nemi izinin shi in ka ci, in kakin ka ci ne, in bayan ka ci kuma dai ka mai bayani. Allah ya gane da mu. Eh?
Kamar abin da ya shafi kamar kana saman titi sai ka samu yan kuɗi masu yawa, abin da ya kai jika 5 ko kuma ƙasa da 5. To ana ga yan mutum zai yi su mana.
To duka su ma wannan suna iya shiga faɗin wanda ba su da yawa na yin tigiya, kuma shi ma daga yanayin da kake ko daga inda kake. Akwai irin tsuntsuwar da misali in ka tsince ta irin jika 5 ko jika 2 kamar yadda ka ce kaɗan ne, wanda ba su da yawa irin haka, inda za ka ganin su wani wuri na, in wurin da akwai mutane ne, to nan ka sai ka sanar wasu. In irin wurin da iska na biyo da su baka tammahan ma a game su, wannan duk suna cikin faɗi wanda kana aika amfani da su. In gane saɓanin tsuntsuwa mai yawa wadda za mu gani ita hukuncin ta daban na musamman. Amma irin wannan tsuntsuwar da ba ta da yawa sosai, to wannan kana aika amfani da ita kai tsaye. Kuma har idan mai ita ya bayyana ka tabbatar da ta wane ce, ba za ka yi amfani da ita sai ka zo ka ce mai ga abinka. Sai in irin wadda mun kai bayani ce, wadda shi kai ne mai ita bai in ta ɗoma shi na iya sheta ma, sai ka tsinci abinka, sai ka yi amfani da shi. Na'am. Wa an Zaid bin Khalid al-Juhani Qala, ya ce ja'a rajul, wani mutum ya zo, ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu, sai ya tambayi manzon rahama, anil luqtati, dangane da tsuntsuwa. Yace ma annabi, menene hukuncin tsintuwa idan mutum ya tsintuwa? Faqala, sai annabi ya ce mai, i'rif ifasaha, ka sanar da ko ka shelantar da ifasaha, shine abin nan mazubin da ko ce jikatta, jikar da abin yake ciki. Wanda kaga da an yi amfani da burgame. Burgame, mun san burgame ko? Irin burgame nan da ake yi, to shine ifasu. To shine annabi ya ce i'rif, ka shelantar da ko ka yi sanarwar ifasaha, abin nan mazubatta, wa waka'aha, da kuma madaurinta, majayinta. Tunda dama ai irin wannan burgame yana da majayi ko? Eh, wani na kaishu ne, wani na ragga ne, wani na fata ne. To da jikar da kuma majayinta, to shi annabi ce ka shelantar, mana ka bayyanar da yadda siffofinsu yake. To kuma shi ma za mu gani mi ake nuhi. Annabi ya ce thumma arifha sanatan, sannan ka shelantar da ita tsawon shekara guda. Kenan tsawon shekara guda kana sanarwarta. Irin wannan tsintuwa mai yawa ce. Mu yi misali, jika 50, jika 100, har sama ga haka. To kaga irin wannan kuɗaɗen yanzu dai haliyan suna daga cikin kuɗaɗen da ya kamata a ce a yi sanarwarsu. To kuma sanarwar nan da annabi ya ce i'rif ifasaha, ka sanar da ifasaha, jikar da abi yake ciki, wa waka'aha, da kuma zaranta. Ba wai za ka zo ne bakin masallaci ko bakin kasuwa ka ce jama'a, na tsinci kuɗi kaza cikin burga mai kaza da mashayi kaza, wanda ya saya su kuɗin nan shi bayani a bashi su. Ai kaga za ka samu masu su da yawa, ko ba haka ba? Eh, kai na ake son ka sanar, ka sani, ka iya ganewar jikar tata ya ne take, zaren ne ya ne yake. Ko da ka zo kana bayani, ka baro su gida ko ka baro su wani wuri, ka zo cikin mutane kana cewa jama'a, wanda ya saya ya sa kuɗi tsakanin jiya da yau ko cikin satin ga da wuri kaza zuwa wuri kaza, to shi bayanin kalar kuɗin da cikin abin da suke. Mu yi tsuntsuwa, mun tsinci kuɗi kuma suna cikin burgami. Kamar yanzu cikin iya zuwa ne suna cikin sak ko suna cikin sakwas ko wanda ya saya yasa kuɗi, ko suna cikin albai ko suna cikin leda. Wanda ya saya yasa kuɗi, to ya zo shi mana bayanin in su ne sai abin nan. To shi ne abin da annabi yake nuhi kenan, i'rif ifasaha, ka sanar da abin nan jikar da take kuɗin suke ciki, wa waka'aha, da kuma majayin. Tare da cewa da wannan a ifas da kuma abin nan wika'akin ga duk wasu lokuta ana ba su ma'ana guda. Mun gane ko? Duk ana ba su ma'ana guda. Kamar jikar ana ba ta siffar wika ta yanda majayi kenan, ta yanda shi ma majayin ana ba shi abin nan suna na ifas. To amma in ga su duka sai a fayyace su. Amma in dunkulin ana iya cewa ifasu, a yi bayani cewa jikar da kuɗin suke ciki. Yan ce wika, kaga majayi ne, maɗaurin da suke ciki. Ifas, a jikar da suke ciki. To duka dai kai mai wanda ka tsinci kuɗin ka gane wani irin kalar jika ce. Ko da ka zo mutane bayani, ko da mai su an gane yana cewa eh, kuɗi na in abin nan in canji ne ya shi haɗe jika kaza ne, in takardu ne ya shi haɗe.
Takardun ma 'yan jika-jika ne, ko 'yan jika bibi, ko 'yan jika biyar-biyar, ko 'yan jika goma-goma, duka dai sai shi bayani. Annabi ya ce summa arifha sanatan, sannan mutum ya yi shelarsu shekara guda. To nan shi da an ce shekara guda, ba lalle bana wai kullum to ka ta shelantawa. Misali in kan mu abin nan, mu misali inda nan na zuwa misali wajen kasuwa ne ka tsinci kuɗin, ko na wajen jokale, ko daga nan ma wajen babaye. To kana iya samun masallaci guda, ka ce masallacin da juma'a, in ka da juma'a sai ka abin nan, sai ka ce juma'a, kuɗin da an ka tsinta har muna neman muna shelantawa mai su iya gane su, ya zo wuri kaza shi bayanin su. Ana sa malada shi mutane sanarwa, ko in gidan radio na kuma a yi bayani gidan radio, duka wannan dai tsawon shekara guda. Fa in ja'a sahibuha, in ya zo mai kuɗin, shine sahibiha, ma'abuci abin nan tsintsawar kenan, wanda ya yadda kuɗin, in ya zo to fa ni'ima, sai a bashi kuɗin, haƙƙin shi ne. Wa illa, dama abin za a kaddara kenan, wa illa, in ko bai zo ba, fa sha'anuka biha, to kai shagalinka da su, kai sha'aninka da su. Mun gane ma'anar kenan, kai amfani da su, shi ne aka ne sha'anuka biha, kai amfani da su. In kuɗi na kaga dama ka sarrafa su, sai wani abu ka aje, wata dabba ce ko wata kaddara sai ka aje. In wani amfani na kai amfani da su. To akwai hadisin da ya bayyana da a kaddara mai su kuma zai zo bayan kayi amfani da su, to kuma sai ka biya shi. Mun gane, shi dai sanarwa shekara guda ake so, suna riƙe kana shekara guda kana abin nan kinsu, kana shelan, kana sanarwa su. To wannan duka hukunci guda kenan tsakanin kuɗi da abin nan kaddara. Eh, ya ce shi zancen sadaka da ake kawowa ayyan nan da annabi ya ce fa sha'anuka biha, duk ya zai ɗauka faɗo duka wannan in ka su kai sadaka da su. Yanzu idan kai sadaka da su, a kaddara mai su ya zo, sai ka ce eh, lalle an cince su tsawon shekara guda, mun kai muna sanar wasu ba mu game su ba, mu yi sadaka da su. To yanzu ya ce fa a biya shi, to sai ka biya shi, ya so ladar ta koma wajen kai da kai sadaka. Haka in ma amfani na kai da su, sai ka ce mai kayan amfani da su. To yanzu ga ya ce a shi kenan, sai in kuma ce a biya shi, sai kuma a biya shi. Shi ku na san shi ba ku me ake cewa?
Ina da yawa. Ka zama kwani ka ce. Shi yanzu ya zaka ya ce sai an bashi. Kai kuma baka da mai kashe.
To wannan sai ka zabar inda za a kawo ɗoki. A shi wannan wasu abubuwa musulunci shina bayyana su, har idan haka ta faru kuma Allah zai kama hitar da za a kai da kabbe hanyar da shari'a ta ce idan ka yi tsintuwa, to tabbas sai Allah ka maka mafita duk lokacin da mai su ya bayyana. In gane, in dai har dai ka biyan da shari'a ta ce ka riƙe kuɗin, ka yi shelanta su shekara guda, an kai amfani da su, to har idan mai su ya bayyana Allah zai kama maka mafita. Tun da haka shi tsoron Allah ka biyan da an ka ce, to shi zai kama maka mafita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ko ba haka ba? In kuma armi na kai da su, sai ka faɗa mishi, musamman ga wanda yake gwabro, Allah sa ya cince irin waɗanga kuɗi ɗai ko da 500 nan, ba ka ce amin ba. To miliyan guda. Na'am, ya ce wa an Zaid bin Khalid, ko shine mun karanta ko? To sai ya ci gaba, shi wannan sabi yana tambayar annabi. Qala, ya ce ma annabi, fadalatul ghanami. To ya hukuncin tsintar dabbobi, misali cikin daji, dajin da babu mutane, ba wai kowane daji ake nuhi ba, balantana ga akuyan mutane ka kame. A irin dajin da babu mutane, mutane abin nan, gari yana nesa da mutane, inda tsawon ta ini guda kake a cimma inda mutane suke, ko ini da inuka na bahaushe, sai ku ga wata akuya ko wani rago ko wata tumkiya, shine ake tambaya annabi. To ya hukuncin Tsintuwa abin da yake ɗan dabba, ɓangaren akuya ko tumkiya ko bunsuru ko rago da sarwarsu, ƙanana ake nihi ko? Ƙala, sai annabi ya ce, hiya laka. In cikin irin wannan daji ne kaga akuya ta san taka, ko bunsuru ko rago ko tumkiya, in gane. Annabi ya ce, aule akhika, ko ga dan uwanka. Kai in ba ka ɗauka sai ka taya kawai kuma shi shiga abi shi ɗauka, saboda nan daman ba a sa rai, ba a sa rai a game ita. Kuma idan kun gabarta za mu gani annabi ya ce aule dhi'ibi, ko kura ta ce abinta. Dama irin dajin da ba a tamban mutane ne, ba wai irin dajin ta suwa ba, irin cikin gonaki akuya ta tana kiyo cikin gona, ka ce ai hadisi ya ce an ga akuya a ɗoka, a wannan ɓarawo kake. Irin abin da ake can cikin daji, kamar irin masu tafiya Lubiya, ai kusa ga cikin sahara, cikin wani dajin da babu ma mutane, sai ku ga akuya wa irin wannan wurare. Wannan da kun barta za ta mutu, to ƙara ku yi amfani da ita, ko kun ka barta kura ya cinye ta. Ai da shin ayi batun kura ka san ba cikin gari na ba, ko ba haka ba? Da je ayi batun kura ka san ba cikin gari na ba, dan da kaga akuyar mutane ka kwashi ka ɗauke ta. Wa alaikum salam.
Malam, kamar irin yan turi ta ba da, kamar irin lodi da suke na shinkafa.
Eh.
To sai mutum ya ta yi saman hanya sai da wata mani shinkafa ta kuma cikin bisa hanya. To ga ka suke rawane shi kuma.
Wannan tambaya ta da muhimmanci. Ya ce irin lodin da 'yan toyitin da suke yi ko dai masu manyan motoci, duka dai hukunci guda. Sai can ku ga buhun shinkafa ko wani buhun abinci haka. To in kuna sa rai za ku ga motar tan da ta yadda wannan abinci, to za ku bi ƙididdigar ku kai buhun mutane wajen mai motar. In ko a in ta ɗoro hayya ta wadda ma ba a yawan biyarta, shansu ne an kai in ta ɗoro kun ka biyo kun ga wannan buhu hayya da ma ba a zan biyarta ne misali, kaddara ta sa sun ka bi wannan hayya, kuma yanzu wani mai mota na wani gari na yi ba ku sani ba, to wannan ya za abincin ku, in gane ko? Amma da sharaɗi in ya zan fa ba ku san mai motar ba, kuma in ta ɗoro ba ku san ma in garin da za a ba, da nan zuwa gari za ku kaddara inda kun ka baro gari yana da nisa, inda za kuma gari na da nisa, ba ku iya gano haƙiƙanin mai wannan abinci, to sai ku ɗauke shi ku yi amfani da ita, a kaddara sai ku ji labarin mai ita wani lokaci, to sai biya ya biyo ku sai ku biya shi. In gane ko? Eh, da akwai abincin da akwai tsintuwar da kamar da muka yi bayani ba za ga mai ita ba. Na'am, Muhammadu. Eh. Kuɗi masu yawa. Kuli-kuli, eh. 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 Eh, hayya Buza sun tsince ta. To in kama abin yana da yawa ana iya, kuma yanka misali, yanka sa sanarwa gidan radio ka, ba a sa rai gidan radio yana kai zuwa wajen da su an kai tsintuwar. To idan an ka sanarwa labari yana iya zo ma wannan yanki. To duk suna cikin hukuncin sai a shelanta, a yi shela, a sa sanarwa, to an tsintsi wata mana ko buhu wanda akwai kuli-kuli a cikinsa. To shi wanda ya sai ya sa kulikulin sai shi bayani kulikulin da kake ne ko gari ne ko kuma ƙurunƙusai na ko kuma yana haɗar tanka ko kaza ko kaza, kuma wace irin mana ce. Kaga an kai daidai da wanda sun kai suwa sun shi sanarwar, kaga sai su su amshi abin su biya kuɗin sanarwa. In kuma an shelanta, tunda ba kullum za ta sanarwa ba misali, ana ɗiba ɗan lokaci zuwa lokaci. Eh, in ta yi tsawon shekarar nan guda ba shi labarin mai ita sai a yi amfani da ita, tunda shi ma yana da yawa. In abin na iya ɓaci kuma sai a yi amfani da shi. In abin na iya lalacewa to sai a yi amfani da shi. In abin zai lalace sai a yi amfani da shi. Eh, in abin na amfani, sai a yi amfani da shi. In abin zai lalace sai a yi amfani da shi. Mun gane ko? Musamman an lura zai lalace ko a sarrafa shi, Sai a riƙe kuɗin nan da hannu, lokacin da mai su ya bayyana sai a yi mai abin nan. Tunda duk abin da ga lalacewa ba a barin shi lalace, ba a barin shi lalace. Na'am.
Ɓangaren tumaki da tunkiya ce aka samu a gari hakan ga. Sai ta rasa inda take abin ga, sai tana zuwa gidan wata mata. Kuma an kore ta sai ta dawo. To sai matan nan ta ƙare tunkiyar aka yi shela kuma ba a samu ita ba. Tunkiyar tana gidan tsawon watanni kuma sai ta haihu. A halin da ake ciki har yanzu ba a samu dai mai ita ba.
Eh. Kuma an shelanta.
Kuma an shelanta.
To da ta yi shekara ta zan rabon mai wadda ta yi tsinta, duk za mu gani gaba. Mun gane ko? Ya ce wata tumkiya ce tana shigowa gidan mutane ana korarta, tana shigowa ana korarta. Har wata ran ita wadda take zakkuwa gidan ta ta ɗame ta. To za ana ta neman tumkiyar, an ta shelantawa ita wacce tumkiyar wata ta zakkuwa gidan mutane, ta damun mutane. An ka rasa mai ita. An ka ta shelanta ba a ga mai ita ba, har tumkiyar ta zo ta aihu. To sai a bar ta kusan shekara guda ana ɗan shelantawa, in ba a ga mai ita zaraban ita wadda ta cince ta, wadda ta ɗaure ta. Yalla mun fahimta, duk za mu gani cikin karatu nawa insha Allah. Na'am. To kun ga amma inda cikin daji na ta yanda ba a sa rai a ga mutane, to wannan ɗan dabba ba za a tsaya shelan mai shi ba. Kai tsaye sai ku yanke ku yi amfani da abinku, ko ku to da shi gida ku ci gaba da kiwo abinku. Qala, annabi ya ce, hiya laka aw li akhika aw li dhi'bi. In ga akuya can cikin dajin da babu mutane, to annabi ya ce ka ɗoka taka ce, ko kuma ɗan uwanka ya zaka ɗoka in baka ɗoka ba, ko ku bari kura ta canye ta. Ƙala, sai haro sahabi ya tambaya annabi, fadalatul ibili, to shi raƙumi ho, idan an gane irin wannan daji, dajin da babu kowa, sun ƙurin daji, ana ya tsinci raƙumi? Ƙala, sai annabi ya ce, wa malaka walaha, ina ke ina raƙumi? Shi raƙumi ba a tsinta shi, ina ke ina raƙumi, ya ji annabi. Ma'aha siqa'uha, annabi ya ce shi raƙumi tare da shi akwai ruwansa. Yana shan ruwa, ma'ana yana kiwon kanshi. Akuya ce in an ka gane ta cikin irin wannan daji kwana ɗaya biyu babu ruwa sai ta mutu. Kaga da ta mutu a yi hasara ta ƙaru kuku in wani da ita. Amma shi raƙumi he shi wata babu ruwa da ruwa shi, saboda sha da rezabar cikin abin nan, cikin abin gani Allah ya halicce shi na da wannan abin. To shi ne annabi ya ce tare da shi akwai ruwansa. Wa hifa abin nan ko wa hidha'uha, da kuma takalminsa. Shi wannan cinan nan nasu da kuke gani, kaya ba ta yi musu komi, duwatsu ba su yi mai komi, ko yana sha ya tahiya da takalmi ne, ya ji annabi. To amma ita akuya duk ba, awaki da raguna duk ba su da wannan hankuri, kaga mutuwa suke yi. Amma shi duka yana da wannan, shine wa idha abin nan wa hidha'uha. Annabi ya ce taridul ma'a, kuma yana zuwa inda ruwa suke, duk inda ruwa suke yana iya kan kai ne, kakin ya buƙaci ruwa to zai kai inda ruwa suke don nisan su. Annabi ya ce wa ta'kulu shajara, kuma shi raƙumi yana cin itace. Ɗan dabba ƙarami ne, in ice yana son bai ya kai gare shi, amma shi ha sai ya zura kai ta ci abincin shi. Annabi ya ce shi yasa shi ba ɗin tatai hatta yalqaha rabbuha, sai mai shi ya ga abin shi, sai mai shi ya ga abi ne. Shi yasa yan kuna yawo a cikin dazuka sai ga raƙuma na suna ta yawo wata da watanni, sai ga kamar sun ɓace na, kamar ba a san da su ba, sai sun kai kansu gida. Su masu su in sun so, in sun so bai sun san inda za su iske su. To amma awaki fa da sararsu akwai wanda ba inda an kwambi in suna cikin wahala, babu ci babu sha, mutuwa za su yi. Amma shi da kuma duk ba haka ba ne. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa anhu, daga gare shi wane ne? Na'am. Yace radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man awa dallatan fa huwa dallun. To ga tambayar ka yanzu ta zo, da waccan ta riƙe tumkiya inda ba ta yi sanarwa ba, to da ga hukuncinta. Annabi ya ce man awa dallatan, Duk wanda ya kamo ko ya tattaro dalatan, batattar dabba. Ka san dabba batatta da an gane ta an gane, kamar yadda ya misali waccan tumkiya ta rasa inda za shiga ko da ta yi a kore ta ta komo ba sai inda take za ta ba. To ita wata ita ake kira dalla. To duk wanda ya kama irin wannan dabba awa, ya tattaro ta, ya kamo ta, ya dame ta, fa huwa dallun, to batacce ne. Malam yu'arrifha, matuƙar bai sanar da ita, matuƙar bai sanar ta ba, sai ya sanar, sai ya shelarta. Amma in ya kama ya riƙe, to nan an siffanta shi da batacce. Wani irin batacce? Ma'ana za a zalimi ne, shi ne ake ne, saboda zalunci bata ce, a gane? To shi ne ake zaluncin da ake nuhi. Kaga fa wasafahu bi dalali idza lam yu'arrif biha, sai an ka siffanta shi da cewa shi batacce ne matuƙar dai bai shelantar da ita ba. Amma iya sanarwa abin nan in cikin gari ne ko dashin noma da sauransu, sai a bi gidaje ana haɗi. To wata tumkiya fa mun ka gani yanzu ta can, tana can ɗami wani wuri mun ka kai, dan ba a cewa tana can gida mun ka ɗame, da wasu in sun san gidan ku sai su ruga su gano kamar ta, ko ba haka ba? Tana can wani wuri mun an ka ɗame. Duk wanda san tumkiya ta bai gane ta shawaɗi kalata, sai a gani ita ta shi kamo a bishi, sai a shelanta zuwa lokaci zuwa lokaci a shelanta. In ba ga mai ita ba shekara guda, kaga ta zanta shi wanda ya abin nan ya gane ta. Wannan hadisi rawahu Muslim. وعن عياض بن حمار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زرهم صلى الله عليه وسلم ياتي: من وجد لقطة، duk wanda ya tarar da tsuntsuwa, mana duk wanda ya tsintuwa ake nihi, duk wanda ya tarar da tsuntsuwa, wani abin tsuntsuwa ya tsinta, falyushhid zawai adilin, to ya shaidar da wannan ko ya kafa shaida da ma'abuta adalci guda biyu. Mun gane ma'anar? Kai ne ka tsinci kuɗi ko ka tsinci wani ɗan dabba, abin da yake mai ƙima, to shari'a ta ce ka kafa shaidu biyu da wannan abar ka tsinta. Kai ne ka tsinci kuɗi ko zinariya ko wani gargen dabbobi da abin da ya kama da wannan, to ka samu shaidu guda biyu wanda ake kyauta mazato, adillai, cewa na zo ka jawo su, kun ga abin ga, in kuɗi na sai ka hiddo su a lissafa, sai an lissafa su ƙwaƙwaf. Dama mutanen kirki da ka su su waɗanga ba wai lalakun ba ga magana wani mutane ba. Yawwa, sai ka ce musu, to kun ga kuɗin ga amana ta, tsintsa suna ne, tsintsa suna ne kenan, don ku zan shaida ne. Ko yau Allah ya karɓi rayuwa wanda ya wannan tsintuwa, kaga iyali ne ba za su ce kuɗi wane ba ne. Su waɗancan shaidu, tun da daman shaida ba za a kawo shaida sai mutanen kirki za su zo gidan mamacin su ce, to wane fa mijinku ko babanku akwai kuɗin tsintuwa wanda mu shaidu ne, don haka har ba su zanna ku ba, za a ci gaba da shelanta su. Kaga hikima a shekafa shaidu saboda haka ne. Aha, yau da su ɗauka gadon su ne, sai a ci gaba da shelantawa, za mu gani tsawon shekara guda. Shi ne annabi ya ce falyushhid zawai adilin, ya kafa shaidu da ma'abuta adalci. To shi da ya tsintuwar, annabi ya ce wal yahfaz, ya kiyaye ifasaha, jikar da kuɗin suke ciki. Mun gane kuɗin jikar da suke ciki, saboda kun san abin da sa ake son shi ya kiyaye, ai ba yawo na da ta yi da kuɗin ba, dama suna ci ashe ne. To amma ya kiyaye kalar jikar da kuɗin suke ciki, wa wika'aha, da kuma madaurin. Mun gane madaurin? Ai duk burgami yana da madauri, dan zaren na in cikin sakwas ne da zukinta, dama kuɗin suna can inda yake sa rai a game su, tunda dama yan tsintuwa ce, kana gane inda ka tsinci kuɗin. To inda kuma ya kusa da yin sanarwa, Inda ya dacewa a yi sanarwa, sai ka riƙa yin sanarwa, ba wai sai kullum ba, kamar da muka muku misali, ko da ran Juma'a zuwa Juma'a ne, ko da abin nan ran Lahadi zuwa Lahadi, radda dai mutane suke iya haɗuwa, to sai ka yi sanarwa wannan. Summa la yaktum, to ga inda amana take har yau. Summa la yaktum, sannan kar ya ɓoye. Mun gane ɓoyewa, kar ya ɓoye. A to ana haɗin kala kuɗin ko jikar, ya ɓoye, ko nan ɓoye wadda ake nuni, kar ya ƙi sanarwa, ya ɓoye shi, shi ɓoye kuɗin, shi ƙi sanarwa, tunda an ce shi shekara guda, shi jiran shekara tun dai ta ƙare. To shine summa la yaktum, sannan kar ya ɓoye. Wala yughayyib, kuma kar ya, wala yughayyib, kana ya ce kar ya ɓoye can, la yaktum, kar ya ɓoye komi nan, wala yughayyib, kar ya ɓadda shigar abin. Wani ya taho ya ce maka, wane, na ji an ce kai ka tsinci kuɗi, kana shelan mai su. Lalle ni na yasa kuɗi, kuɗi na ni ya suwa jika 100 kaza ko miliyan kaza, kuma suna cikin burga mai kala kaza da kuma maɗauri kaza. To nan da an ce sun wala abin nan wala yughayyib, kar ya ɓoye, ce a'a, to su waɗanga ba cikin jika na suke ba, cikin leda na suke. Ai kaga ya ɓoye. Ko to shine abin nan wala yughayyib, kar ya ɓoye kala abin ko kala kuɗin. Ce eh, lalle kam jika 100 na mun tsinta, amma kai naka kana cewa 'yan jika biyar biyar na ko, to mu ba 'yan biyar biyar na ba. Kaga ka ɓoye. Ko haka nan lalle 'yan jika kaza kaza ne kamar yadda kace, amma cewa da kai suna cikin leda, ba cikin leda suke, cikin kaza suke. Ka duka ɓoyewa ne. Annabi ya ce kar ka ɓoye komi, kuma kar ka sha makance komi. Fa in ja'a rabbuha, in mai kuɗi ya zo wanda ya sa wannan tsintuwar, fa huwa ahaqqu biha, shi ya cancanta da mi, da wannan tsintuwar tasa, dama abin shi ne ya ɓace. Wa illa, in ko ka ta shela shekara guda ba ga mai kuɗin ba, to barka shi. Annabi ya ce fa huwa malullahi, wannan dukiyar Allah ce, yu'tihi man yasha, Allah na ba da ta da wanda yake so. To ashe kun ga nan ba wani tsintuwa ta da kai ka ce a wallahi kyauta ta daga Allah, yi sanarwa wa zai ma sanarwa. Kun sa akwai masu haka nan, wani ma tun bai ɗoga shi kayan laihi ya ce wallahi kun ganin nan, ko ya ce wallahi kun gane shi nan, yadda dai gwamnatin gaga ta ɗiba shi ko Allah ya tsinci kuɗi babu wanda zai ba su, arme kawai za shi da su. Ko ce ka ganan kullum ta yi ƙasa shi da na tsinci kuɗi ban ba kowa su, abin hawa kawai zan saye. Wannan shari'a ba tare da wannan ba, dole sai ka shelanta, sai ka sanarwa su. Allah mun fahimta. In kai sanarwa tsawon shekara guda ba a game su ba, kaga sai su shiga cikin hukunci wannan, sai a ce dukiya ce ta Allah. Eh, Allah yake arzita wanda ya so. Amma da tsinta ka ce Allah ne ya baka, a ka shelanta, ka shelanta su. Yalla mun fahimta. To wannan hadisi rawahu Ahmad wal arba'a illa Tirmidhi, in banda Imam Tirmidhi, wa sahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta sa, wa Ibn Jarud da Ibn Jarud, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban. Ma'ana hadisi na ingantacce. Ashe in kun ga shelanta dan shekara guda ba ga kuɗi ba, ba ga mai su ba, to kaga sun shiga cikin hukuncin dukiya ce wadda Allah ya ba ku. Wa an Abdurrahman bin Uthman At-Taymi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, naha, annabi yayi hani an luqtatil hajji. To annabi yayi hani dangane da tsintuwan mai aikin hajji, da inda ka ɗaura niyya ta aikin hajji malam, labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan, tun daga miƙati ka sai ihramin ka, ka ɗauki niyyar aikin hajji, to ba kai ba tsintuwa. In ma an tuwa yi an ga tsintuwa, sai dai wani shi shi ɗauka. Kai yanzu aikin da aka gaba gare ka shi da zai sha ma kai, talbiya, zikirori, shi da aka gaba gare ka, ka bari wanda shi babu cikin aiki ya tsinta. In ko ka sake ka ɗoka, to san da akwai aiki, dole sai ka tsara wasu, ba ta halitta gare ka.
Kamar yadda tun cikin abin nan Umdatul Ahkam mun ga wannan. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an al-Miqdam bin Ma'di Karabi radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, annabi ya ce ku saurara, la yahillu, baya halitta, zuna ibn min as-siba'i, baya halitta a ci zuna ibn, ma'abuci zagogi, irin abin nan dabbar da ke farauta, ai zagogi gare ta ko irin zaki a kuma sha da wannan haƙuran nan na farauta, su ne na'ib. To annabi ya ce irin wannan dabba ba ta halitta mina siba'i, daga wannan dabbobi masu farauta. Yan ce siba'i irin su abin nan zaki, damisa ko su kura, duk dai irin dabbobin nan masu farauta, annabi ya ce cin su bai halitta. Walal himarul ahaliyu, ko jakin gida, jakin gida haramun ne a ci shi, baya halitta. To ga muhallin shahid, walal luqatu, ko yin tsintsuwa, min mali, daga dukiyar mu'ahadi, kahira amana. Mun gane ma'anar tsintsuwar dukiyan kahirin amana, ka tsinta ce ai ta kahiri ta halitta. To malama sun ce ya za ka gane tsintuwar da kai, ka gane ta kahiri ta ba ta musulmi ba? Malama sun ce ana iya ganewa, akwai lokacin da ana iya ganewa duba da ina na ka tsinci kuɗi ɗayan nan. In yankin suna kwayan su ne su ɗai, ai tasu ce. In gane ko? Eh, sai an ce illa ayyastagani anha, sai iya wadatu daga ita. Wadatuwa daga ita, sai ka tuna hadisin da mun ka buɗe da shi, irin abin da maluma sun ce dan ka ɗokai tsuntsuwar da ka ɗauke ta babu komi. Mun gane ko? Misali yana ɗauke da buhun dabino sai guda kwaɗo, kuma misali hayar gona ta kasan dai shi na ga ta aikin dabino na shi ke ta yi, gona shi ta sha ta aikin dabino, ana ta loda dabino ana ta hiya, sai ka ga guda bisa hayya kacci, kaga wannan ya wadata daga gare shi. To amma har da shi saboda taka tsantsan irin wannan, wasu maluma sun ce sai ka yi ka zo ka gwada mu mai shi, wane na doke abin nan, ko da na musulmi na. To amma da a ce irin wannan tsuntsuwa ya tako wadda take kaɗan ne, ta irin dabino haka, ka biyo bisa hayya ka ga dabino ko kuma kaza, wanda irin tsintuwa ce wadda na Bahaushe ba ta kara ta karya ba, kaɗan ne ce wannan, sai ka yi amfani da ita, ba sai ka yi sanarwar ta ba. Sai fa in ga mai ita can ka san shi ne ya yadda shi, to wannan sai ka ce mai wani ga abin gana ka, amma ina da buƙata ta inda ka bani ko iya baka, sai ka yi amfani da shi. Babul fara'idi, ga wani babi, babul fara'idi, babi mai karantar da mu sha'anin gado. Jam'u farida, farida, faridatan min Allah, wani yanki ne, wani kaso ne daga Allah. Kaga fara'id kashe-kashe ke ne, yanke-yanke. Shi sa gado ake kira shi fara'id, saboda abubuwan da Allah ya yanka, Allah ne ya yanka shi da kansa, ya ce garaban wani, garaban suwa ne, garaban suwa ne, garaban suwa ne. To jam'i ne, mufradin sai a kira shi farida. Eh, shi sa Allah ce faridatan min Allah, wannan wani kaso ne, wani rabo ne daga Allah wanda Allah ya yanka ya basuwa. To shi gado a gurguje yana da rukunna, yana da sabab, yana da kuma sharaɗinsa, yana da abin nan mawani'ikinsa, wanda kuma duka malumma su yi rubuce-rubuce akan wannan. Wanda sha'anin gado, ko in ce karatu na gado, karatu ne mai faɗi, kuma karatu ne wanda ake da buƙata shiga musulmi, ana buƙata shiga musulmi. In gane ko? Annabi ya ce ku nemi ilimin gado, ilimin gado rabin ilimi ne. In gane ko? Rabin ilimi ne na addini. To kun ga rukunan gado kama wanda su ne rukunna, mun san dai rukunna wanda in babu su babu zancen abin. To rukunna na gado Su ne rukuna guda uku. A gurguje, a samu shi wanda za a gadon, wanda za a gadon. In babu wanda za a gado, ina zancen gado? A samu kuma abin da za a gado, abin da ya bari na gado. Sai na uku, a samu su magadan. To kaga wannan su ne rukunna na gado wanda sai da su za a batun gado. Sai sabab, abin da ke sabbaba ma samun gado, su ma kaga abubuwa ne guda uku. Ya zan akwai dangantaka, dangantaka na wanda ya mutu kana dangantaka da shi, ko ɓangaren auratayya, sarakuta kenan, ko ɓangaren ‘yantarwa, ‘yantaccen bawa ne, wane ‘yanta wane. To kaga gado yana yami, yana shiga tsakaninsu. Shi wancan da an ka ‘yanta, wanda ‘yanta shi na cin gadon shi, ya zan kamar ɗane kenan. Akwai sharuɗa wanda suke shar'anta abin nan gado, wanda idan babu su kaga gado bai abin nan, babu zancen gado. Sharaɗi ne na wane ya gadi wane. Sharaɗin nan kuma suna kawo su na cewa daga cikin sharuɗa wanda suke iya bayar da gado, sharaɗi ya zan kai ga ma'aifinka babu wani abin da ya shiga tsakaninka da shi wanda za a cewa ka kashe shi. Dai idan mutum ya kashe mutum akwai zancen gado? Kaga bai gadon shi. Ko bauta, bauta cewa ne ga ma'aifiya sai yana da kuɗi, amma sai dai ina shi sha can shi na bauta, kaga babu zancen gado gare shi saboda bawa ne. Idan aka ba shi dukiyar nan, kaga zai kanta wajen mai gidan shi. Wannan kaga bauta ta hana mi, ta hana mai gado. Ko a ce addini su ba guda ba, shin can kahiri ne, shi ko wannan musulmi ne, kaga ya hana mai, babu zancen gado. In gane ko? To duka za mu gani cikin wannan karatu. Afuwan, ashe wannan mawani ne wanda ne kawo muku. Mawani abin da ke hana gado ne. Idan ka kashe mutum, ba wai sharaɗi ba, idan ka kashe mutum kaga babu zancen gado. Ko a ce a saɓanin addini, saɓanin addini, shi yana musulmi, shi ko wancan wanda zai gado kirista ne, kahiri ne, kaga babu mai tsakaninsu, babu gado. Ko a ce bauta, kamar yadda ni muku bayani. To sharuɗa su ne kamar ɓangaren a ce shi wanda za a gadon nan babu rai, babu ransa. Dama abin da ke abin nan tabbatar da gado sharaɗi ne ya zan babu rai kin mi wanda za a gado. Dai mutum na raye, to ina zancen gadon shi? Ba za ka gade shi ba. A babu ran shi. Shi ko wanda zai gadon nan yana cikin sharaɗin cin gado ya zan akwai rayuwarsa, yana raye, ko da lahazatan ne kamar da za mu gani, ko da ya koka ne, in jinjiri ne, yana kokawa sai Allah karɓi rayuwarsa. To yana koka, wannan sharaɗi ne na abi na ba shi gado. Yalla mun fahimta. To duka za mu gani cikin wannan karatu insha Allah. Ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai yarda. Qala, Abdullah da Abbas ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhiqul fara'ida, ku bayar da fara'ida. Me za mu ce? Farilloli kenan, kashe-kashe. Annabi ya ce ku bayar da shi bi ahliha, ga ma'abutansa. Abin da yasa ake kira shi fara'id, saboda su magadan ba su guda gare su ba, sai kaga kasansu daban-daban ne. Ko ne mun fahimta, ko ne kaso ne daban. Allah ya kasa ga kasawa ne, ga kasawa ne, ga kasawa ne, ga kasawa ne. Shi sa ake kira shi fara'id. To ku ba da wannan kashe-kashe, wannan rabe-rabe ga ma'abuta gadan. Fama baqiya, duk abin da ya ragowa baya an bayar da rabon kowa, fahuwa, to shi abin nan da ya ragowa, li'aula rajulin zakarin, a bayar da shi ga namiji wanda yake ma'abuci kusanci, ko ce ma'abuci cancanta. Ɓangaren mi? Ɓangaren za mu ga Saboda akwai waɗanda su suna cin gado ne ɓangaren farali. An kowane ga rabon shi, an ce farali, an yanka ga rabon wane, ga rabon wane, ga rabon wane, ga rabon wane. To bayan faralin nan, to kuma ɓangaren asabci yana iya wani abu ya shigo shi. To shi asib shi ne idan za a raba an ka ba kowa, to he ga abin da ya ragu sai a ce shi za a ba shi. Yalla mun fahimta, saboda shi ya mamaye ga farali kuma ga ɓangaren asibci. To irin wannan rabo an kai shi, to Annabi ya ce abin da ya ragu sai a ba shi. Da ana iya samu wani lokaci a yi rabo kuma ga wani rabo ya yi sarwa, to sai a muka ma asibi shi wanda yake bin nan yake cin gado ɓangaren asabci. Ya ce wa an Usama, wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, Usama dan Zaid, Allah ya kara mai rashi da babansa, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yarisul mu'minu al-kafira, musulmi baya gadan kahiri. La yarithul abin nan muslimu al-kafira, musulmi baya gadan kahiri. Annabi ya ce wala yarisul kafiru al-muslim, haka kahiri baya gadan musulmi. Inda an samu sabanin addini, to kuma babu gado tsakani. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara mai yarda, fi bintin wa binti ibnin wa ukhtin. To ga wani rabo, ga wani rabon gado wanda Annabi da kai ne ya raba wannan gado. Mutum ne ya mutu ya bar ɗiya guda da kuma jikayya shi, jikayya ta ɗiyar ɗan shi, da kuma ya tai ko ƙauna tai, wadda suke uwa ɗai uba ɗai, ko da suke mi, ko wanda suke uba ɗai. Ka san ɓangaren gado, da wanda kake uwa ɗai uba ɗai da shi, da wanda kake uba ɗai da shi, duka ɓangaren gado hukuncin su guda, saboda shi asibi ne. In gane, ɓangaren gado ya yi ƙarhi a ce wannan ko tara uba da shi, shi ko wancan a'a, uwa ce kawai kun tara da shi. Wanda kun ka tara uba da shi, shi asibi ne, shi magadinka ne. Yalla mun fahimta. Da shi da wanda ko uwa ɗaya uba ɗai, duka ɓangaren gadon su in za a ba kowa duk abin ga guda ne. Mun gane ko? To yanzu ya rasu ya bar ɗiyar shi, ya bar jikayar shi wadda ɗan shi ya aihe ta, kuma ga ƙaunar shi, ko ka ce ya tai. To wannan ƙauna bar ka gani, ko ƙaunatan ko ya ce, yadda ka san namiji ne kawai ke zama asibi ko, to ita ma nan za ta ɗauki wannan hukunci na asabci. Eh, za su ɗauki ɓangaren na asabci, ta ɗauki matsayin maza. To yanzu an zo can, in ka dibi kisar wajen Abu Musa al-Ash'ari, sai bin ya raba gado saɓani yadda hadithi ya bayani. Sai sun ce a bari mun ga hukunci, bari mu ta wajen Abdullah dan Mas'ud. Sai an zo wajen Abdullah dan Mas'ud, Allah ya ƙara mai yarda. Da an ka zo, ya ce qadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai wannan hukunci da zai Annabi ya yi shi. Ya ce qadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya hukumta libinati ga ɗiyan mamaci an nisfa, ya ba ta rabin dukiya. Mun gane ko? Rabin dukiya ya ba ta. Wal ibnati al ibni, ita ko ɗiyar ɗa, sai an gabata as-sudusi, 1 bisa 6. To kun ga, ga sudusi, abin nan, ga nisfi, ga sudusi. Shi yasa ya ce abin nan takmilata sulusaini, shine cikon sulusaini da Allah ya ce a ba su mata. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnataini falahunna thulutha ma taraka. To hede nan kaga misali wanda ya mutu malam ya bar ɗiya biyu ko sama ga ɗiya biyu, kaga duka dukiya ta yi, ɗiya biyu na kawai bari mata wanda ya aihuwa, babu maza.
Ɗiya biyu na kawai ya aihuwa mata, sai a ba su sulusa. Kenan sai a raba dukiya uku, a ba su kaso biyu cikin dukiyar. Mun gane ko? To fa in kanat wahidatan, in ko da ya mutu ita ɗaya ce ya bari, falahan nisfu, ita ba ta mamaye dukiya duka, sai dai a ba ta rabin dukiya. Yalla mun fahimta. Amma in kaga in namiji ne sai shi mamaye. To yanzu misali, tun da ya mutu an ba ɗiya rabi, sai an ka ba ɗiyar ɗan shi 1 bisa 6. Kaga inda ita ma ɗiyar shi ce, da sai su yi tare a cikin wannan sulusai da kinga 2 bisa 3 ga abin nan sai a raba musu tare. To amma yanzu ita ɗiya ta yi kusanci gare shi na kai tsaye bisa ga jikayya, shi yasa kenan ɗiya da hizmi ta yi samun kaso. Kamar kenan an raba dukiya ne shidda, sai an ka ba ɗiya ita ɗaya kashi uku. Mun gane? Sai an ka ba ita ko jikayya kashi ɗai. To yanzu kaso nawa sun ga rage? Ayiwa, kaso biyu. Kaga abin nan wa ukhti, abin nan kai, wa abin nan wa ma baqiya falil ukhti, abin nan da ya ragowa sai an ka baiwa, sai an ka ba ukhti, sai aka ba ta ita ya oshi. Kaga ta yi gado ne ɓangaren mi asabci, ita duk abin da ya rage shi dama asibi, duk abin da ya rage dama shine za a kwasa a bashi. To kaga ne sai ta ci gado ɓangaren asabci. To shi yasa maluma sun ka hujja ashe a ko mace tana kasancewa asiba, tana yin gado ɓangaren abin nan, ɓangaren asabci, saboda babu shi bai da ɗa mamaci, kuma cikin ƙannan shi babu namiji ko ɗai, ita ce wannan mace. To kaga sai a bata wannan ɓangare bitasib, kaga ita ce gado bitasib, ɓangaren ta'asibikinta. Na'am. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Sauran minti 2, bari mu karanta wannan a gurguje. Wa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yatawarasu ahlu millataini, ba za su gadi juna ba ahlul millataini, ma'abuta addinai guda biyu. Ma'abuta addinai guda biyu ba za su gadi juna ba. Nan maluma sun yi sharhin bayanin hadisin ƙwarai. Wasu ce ana nuhin ahalul millataini, ana nuhin musulmi da kahiri, babu gado, kamar hadisin farko. Wasu ce a faɗin hadisi ahalul millataini, ko da kirista ne da Yahudi ba za su yi gadon junansu ba. Eh, su tun da su ma millataini ne. Eh, ko majusu da kirista da abin da ya kama da wannan. A wasu ce a'a, duk guda ne, ai millatul kufr millatul wahida. Wasu ce duk guda na. Wasu malaman sun ce a'a, tunda kowane suna ikirarin da littafin su, su Yahudu ba suna ganin suna littafi ba, da wani littafi suke bun gaba, Attaura, su ma kirista suna bun gaba littafi Injila misali. Ha, kenan ba za su gadi juna ba, kowane shi na littafi, ahlul millatai ne. To insha Allah wani sati za mu ƙarshen bayani. Malai ya ce rawahu Ahmad wal arba'a illa Tirmidhi, wa akhrajahu al Hakim bi lafzi Usama, lafzina Usama radiyallahu anhu, wa rawahu an-Nasa'i hadith Usama bi hadha al-lafzi. Insha Allah wani sati sai mu tashi tun kan wannan hadisi za mu tashi akai. Sai mu tashi darasi na nawa kenan? Eh, 69 ko? Aha. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi rayukansu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Allah ya shirya da mu da zuriyar mu, Allah ya shirya da mu da zuriyar mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai karatu na gobe na kitabu.